Ba sa ba. To, kaji jama'a, al'amarin nan a ranar Ladi ta wuce, cikon shekara ɗaya da muka kori sojojin Faransa a Nijar. A ran nan aka yi wata babbar sallar roƙon Allah da alkunutu a gaban shi wannan kwamfanyin na sojojin Faransa da muka kora. Wannan babban alkunutu da sallah da roƙon Allah da aka yi ta yi a nan ya samu halartar al'umma 'yan Nijar da dama, manya-manyan malamanmu, manya-manyan almajiranmu, karewa da karo, mambobin waton haɗin gwiwa wannan na CNSP kaf suka yi sallah, aka yi sallah, aka yi roƙon Allah, aka yi alkunutu. Shi ne babban makami don in sanar da ku cewa an yi. To kashi kenan, duk mai makirci a can daga wata ƙasa ya yi amfani da wata ƙasa ya zo ya kama mana hari, ya zo ya tada mana hankali. Na ɗaya, shi ba zai samu nasara ba. Karewa da ƙaro, wanda ya ɗarme mai gindi, Allah ya tona sirrinsa kuma Allah ya kawo ƙarshensa, kowane ne. Gwamnatin Najeriya na takura mana, kad a ji tsoron magana, kad a ji tsoron a faɗi. Gwamnatin Nijar ta fito ta faɗi. Gwamnatin Nijar ba ta ƙarya. Gwamnatin Nijar ta shiga cikin sirrin ƙasar Faransa ma balle ƙasar Najeriya. Sirrin ƙasar Faransa yana hannunmu. Mamaki suke, suka ce kaka Nijar ke samun sirrinsu. Mun shige shi, mun samu sirrinsu. A ce Najeriya ba ma da sirri ba, mu san abin da ake a Najeriya ba. A takura mana mu ga abu, mu ce an yi, ku ce ƙarya. Wannan sallolin da muke yi, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni. Ya ba da umarni saboda mutum ne wanda ya sa addini gaba, ya sa Allah gaba, baya wasa da abin da ya shafi addini, baya wasa ko kaɗan. Ya ba malamai daraja, ya ba al'amarin addinin musulunci daraja fiye da yadda kake tsammani. Ababen da ya tardo a ƙasar nan na makirci wanda da ya zo ya goge su ba sa da iyaka. Malamai na tare da shi, almajirai na tare da shi, al'ummar Nijar kaf na tare da shi, sojoji na tare da shi. Insha Allah kuma za a ci nasara. Amma cewar Nijar ta ɓatu ne take, babu wani sojin Faransa a nan Najeriya, kuma ba daga gare mu ba ake kai muku hari. Mutanen da kuka riƙe fa, 'yan tsohon mutanen 'yan tarayya ba, tsohon gwamnati, tsohon mutanen gwamnati suna nan. Yanzu da nake muku magana yau, in wani ya tashi ya ce ya gudu Najeriya, ya je ga Tinubu, ya ce, "Tinubu, dan Allah dan Annabi ka taimaka mini, Cani yake so ya liƙe ni, Cani yana so ya liƙe ni, ni dan adawa Cani ne." Billahi lazi Tinubu zai bashi gida Abuja ko Kano ko Lagos ko wani wuri. Za a bashi gida, a bashi mota, a bashi security. Kun san da haka? Nawa suke can wai Cani zai kashe su ko Cani zai liƙe su, maƙiyan Nijar. Najeriya ta ɗirme musu gindi, ta ba su masarki, ta ba su bazara, ba sa da iyaka. Allah kad ka gama mu da 'yan Najeriya 'yan uwanmu. Allah Ubangiji ka tsare wannan al'amari. Ba yayuwa, ba abin da zai gama mu da 'yan uwanmu. In don wannan ne hankalin kuma ya kwanta. Ɗan Najeriya ko guda a yau bai da matsala a Nijar. Ɗan Nijar ko guda a yau bai da matsala a Najeriya. Muna da 'yan uwanmu da yawa suna cikin Najeriya. 'Yan Najeriya na shigowa nan kowane lokaci suna jigilar su. Wannan ba wanda ya iya tsaida shi. Masiba ta Tinubu, Allah Ubangiji ya kawo ma mutane ƙarshen ta. Yanda kuke da malamai, ni mamaki nake. Yanda Najeriya ke da malamai masana, wanda muna kallon su kulliyomin irin wa'azin da ake a Najeriya. Ni akwai malamin da malaman Najeriya da dama ina bibiyar wa'azin su, ina shawa wa'azin su. Ina mamaki ne a yau. Ana nan ana zaman ana kyalewa.
Ana takura ma musulmi ɗan uwanku. Ƙiri-ƙiri ana takura ma musulmi ɗan uwanku, ba kwa cewa komi. Sai dai ku fito ku yi ɗan magana ku ƙyale shi kenan. Ban taba ji ba, na gaya muku ran nan ko? Ban taba ji ba a Najeriya an tashi a yi sallah alkunutu bisa kan mulkin Tinubu, ban taba ban ji ba. Tsoro ake a liƙe ku komi? Komi ne ne? To mu nan muna yi. Nan kulliyomin za a yi sallah a yi alkunutu bisa kan Tinubu. Saboda shi ne makasudin wannan abin da muke ciki, ba 'yan Najeriya ba ko alama. To kaji. Yanzu tun da na ƙare da wannan al'amari na ƙasar Najeriya da Nijar, bisa kan ƙaryatawar da Najeriya ta ce ita dai ba hannunta a cikin wani al'amari, to ai kuma sai kuma in dawo a nan gida. Na yi kwanaki a nan Nijar. Na gaya muku a wani shafi, to kaji, da na ce ɗan Nijar wani lokaci baya gode Allah da wani abu da Allah ya basa. Ɗan Nijar wani lokaci baya nuna godiya ga wani irin canji in ya zo. Abin da nake nufi a nan shi ne, mutane da dama na yi fira da su. Wasu suka taso daga gabashin jamhuriyar Nijar har zuwa nan. Wasu suka taso daga arewacin jamhuriyar Nijar har nan zuwa nan ganina. Wasu sun taso daga gusumcin Nijar zuwa nan ganina. Duk wanda na yi fira da shi, magana ɗaya ke mini. Muhammad Ataka, billahi lazi, 'yan Nijar mu gode ma Allah. Abin da na gani, abin da muka gani a bana, bisa kan hanya, cimakar da muka gani a shekaru-shekaru nan gaba ma, billahi lazi ba za a yi rashin cimaka ba a Nijar. Albarkar cimaka ga ta nan ta fito ko ina. Duk kasuwar da ka bi a yau al'umma murna suke, abinci ga nan, abinci ga nan barkatai. To kaji, wannan abincin yawanci ba ho oda shi muka yi ba. Da ne muke tafiya mu yi oda cimaka, sai mun yi oda a Najeriya, a Benin. Masara ma can ake oda a kawo mana, shinkafa sai a kawo mana. Yau shekara 1 da wata 5 aka tsaida wannan, wannan bawan Allah ya zo ya tsaida. Kowa ya koma gandari gandari, ana ta noma, ana ta komi. Kasuwa ga ta nan yau. Cimaka muke ci ta gida a nan a yau. Oda, in an yi oda ma ba wani abin kirki ake oda ba. Al'amari ne gaya wanda ya cancanta a dinga magantawa bisa kan shi. Amma da an ga abin wanda kaɗan ne da shi ne za ka ji ana cacaniya, ana kormoto, ana zancen da bai kai bai kawo ba. Alhali ga abin albarka, wannan mutanen sun yi wani abu, gashi a faɗi. To kashi, sai dai akwai matsala. Akwai matsala. Wannan kuma zan faɗe shi, ba na tsoron faɗin shi a yau. Abdurrahman Tchiani yana da maƙiya. Ƙwarai kwa. Billahi lazi, in rantsuwa ne ba abin da zai samu na. Akwai 'yan kasuwa a Nijar wanda Faransa ta ɗarme ma gindi take cin hancinsu. Akwai 'yan kasuwa a jamhuriyar Nijar wanda Faransa ta ɗarme ma gindi, wanda suke yin abin da Faransa take cike ca a yi. Ba sa neman komi sai su yi ƙoƙari su sai cimakar da ke akwai a ɓoye ko a kai ƙasar waje saboda a samu yunwa ko a yi rashin cimaka, mutane su tashi su fitin zirema Tchiani. Na faɗi. Tabbat. 'Yan kasuwa da yawa ba sa bayan Tchiani. Shi ne ban san ko menene ba. Ban san menene ya musu ba, menene wannan bawan Allah ya yi. Dan ya ce a biya haraji. Ban sani ba. To kashi. Yawanci da dama sukan yi ababe na takura ma wannan gwamnati. Da daɗewa kamin in zo ina Amurka ba na gaya muku ba kan al'amarin siminti. Suka tashi suka kwashe siminti. Aka ce siminti an rasa shi. Me aka yi? Ashe su suke ta kwasar siminti. Simintin da a da ba su ke saye ba. Wannan simintin na talakawa ne. Tunda siminti ma kala-kala ne. Su manya-manya ai kuɗi gare su, akwai simintin da ya kamata su saye. Wanga da aka riƙe ma kuɗi na talakawa ne. Suka tashi suka yi ta saye suna ɓoyewa. Haka suka so cimaka ma ai. Mafari kenan Shugaban ƙasa ba da umarni ya ce maza ba ci maka da za ta huta. Ku tsaida mini, ci maka ma an tsaida. Albasa suka faɗa, yanzu albasa ma haka suke mata. Su kwashe ta a kai ta ko'ina. Mirishin albasa ta yi tsada. Duk abin da zai takurawa suna neman shi. Muna da su, ba laifinsu ba ne. Sun dogara ga Faransa. Kuma yawancinsu har yanzu suna bayan tsohon mulki. Jama'a, kada a yi tsoron magana. Don Allah dan Annabi a bar tsoron magana. To kashi. Abu in ya zo a faɗe shi. Har yanzu akwai 'yan kasuwanmu da dama da tamma zafi. Suna tare da tsohon mulki. Suna yin duk abin da suka iya su kumyatar da wannan gwamnati. 'Yan kasuwa, na faɗi. Na ƙara, na faɗi. Cani, billahi lazi, ya san da haka. Cani ya san da wasu 'yan kasuwa ba sa kamnarsa. Wannan kili prepalo suke fitowa abu ga yana ana gani, ana gani. A tashi saboda Faransa ta aiko muku kuɗi, ta zubo muku miliyoyi miliyoyi sefa take buga, tunda ita ke buga su. Sai ta aiko musu kuɗi su sai ya ce maka. A yi rishin ce maka, a ce ina amfanin wannan mulki, Nijar ba ce maka. Sabinin haka ne a bana gwamnati ta bada umarni. To kashi. Ta ce duk abin da manoma suka noma a bana ba a fita da komi. Ta ba da kuɗi ta ce a je a sayo, manomi ya ba da farashin shi. Duk abin da kan noma nawa ne a biya ka, a baka kuɗinka. Ba sai ka yi wahala ba ka kai ƙasar waje ka saida. Gwamnati kaf ta saye ta aje magaza. Mun hana a fita. Ilimi, ilimi. Kar ku yi tsammani wai soji soji ne shi bai san komai ba sai kartushi sai yaƙi. Ba haka ba ne. Shi maka akwai ta a Nijar. Mu gode ma Allah kuma mu gode ma wannan mulkin. To kashi, wannan shi ne nake so watan in faɗi a wannan rana ta Laraba. Kuma in sha mu Allahu ina bisa kan komawa gida. Sai ku tarbe ni ranar Subdu a cikin filin Mulura Magane. Muhammad Ataka, mu huta lafiya.